Menene naira biliyan 212 in dai ba daman dai akwai wata magana ba?
Au, Kabiru, kai kanka ma ka raina ta, Kabiru.
A eh, to me a ciki?
To nake jin tausayin ka, Kabiru, kullum ta Allah muna ya za mu yi? Biliyan 200 da wani abu ce kace mene a ciki a gun ɗan Najeriya?
Alhaji Garba, wanda ya ɗiba ya sha, kawai a ƙyale shi ya zarci.
Akwai ranar hisabi da kallo. Allah ka kare mu. Allah ka kare mu daga wannan
Ai na ji tun ɗazu kana mamaki kana nana ta wannan kuɗi, Alhaji Garba.
Wai ko wannan ɗan fa shi fa an ce ga dukiya an gani, yanzu shi malamin aka bashi da wannan kuɗi da me zai je ya ce lahira, me zai je lahira ya ce?
Da kyauta da sadaka da yake da azumi, ya za ku yi da ladan nasa?
Wannan kuɗin da yake kyauta yake sadaka shikenan ya tsira? Najeriya, Allah ya ƙwace ki daga bakin kuraye.
Can ma za ka je ka faɗa a hukunta shi ne tun da nan kun nuna mai siyasa.
To sai na je zan faɗa, mala'ika bai fi ni ido ba? Ai kowa ya gama tsiyarsa. Kowa ya gama tsiyarsa zai je hannun Allah.
Alhaji Garba, kuɗin ƙasa na 'yan ƙasa ne, menene a ciki?
Haka ma suke cewa, shi yasa Allah ya ba ku ilimi, ko ku samu ilimin Yahudiya, ku sa tebur kuɗi ba, ku sa mangala ku ɗura, ku zuba, ku zo da tirela ma ku loda. Ai za ku gama, talaka yana can yana fama da zazzaɓi, ta maganin sauro. Kabiru, ka tsaya mu faɗi gaskiya da Allah. Ya za a ce mu hukunta sun zama barayi? To da me? Wallahi tallahi da ni ne Tinubu, kurkuku duk yana buɗe ta yau. Wallahi yau da shi an saki. Allah ya an saki kowa a Najeriya.
Kai Alhaji Garba.
To me abin kulle mutane? Masanin shari'a ya ɗaya bai tiriliyoyi? Masanin shari'a, ministan shari'a? To a Najeriya mun shiga uku. Kaga ka bari mu faɗa mutane dan na gaba su kiyayi.
Alhaji Garba, wanda ba shi da inuwa fa shi ke tsoron rana.
To Kabiru, likita yana mafiya, ina za mu zauna lafiya? Likita ya koma mafiya. Kai likita da zaka miƙa ma amana ya feɗe ka, ina neman kayan ciki aka ka shiga uku ko?
Na baba, na baba, duniya almara. Wato kuɗin nan sun tashi hankalinka, Alhaji Garba.
A sun tashi hankali na. Wallahi fulanin daji ya kamata su ma a rabu da su. In haka ne a daina kashe kowa.
A fulanin dajin, Alhaji Garba, me ya zafi?
Allah muna roƙonka ka hukunta mana mutanen nan.
Allah ji kankan Buba dan ya mutu ba ka tuna waƙarsa?
Yo da yana nan ai shikenan ni zan zama ma in koma in biya mar wani karatun ma.
Alhaji Garban, tambaye ka.
Ka tambaye ni.
Idan kura ta cinye kaji ta ce kare ne, wa ya kamata ya wannan shari'a?
Sikirini za a yi, bakin da aka ga jini shi ya ci kaza.
Eh?
Sai a zaune da su a sikirinin, ke in kura bakin ki da jini to ke kika ci kaji. Ai sikiri ba za aka ce a je kotu ba?
Akuya ta ce ba ta jin sanyi, amma me yasa take yin karkarwa?
Ko ta ji sanyi ko kar ta ji sanyi, mu ɓarawon da muka kama shine ɓarawo.
Yau da ran maza ya ɓaci domin Garba Kora ya kora da ruwan maɗaci. Ya yi zance mai ɗaci wanda ya ce ya kamata a buɗe kurkukun kowace ƙasa. Wanda ya ce ya kamata a buɗe kurkukun ƙasar Najeriya baki ɗaya. Bisa umarnin shugaban ƙasa kowa ya kama gabansa. Kasancewar an yi ƙasa-ƙasa da arzikin ƙasa kamar yadda yake bamu bayani.
To Kabiru, ka ga dai abin da jaridu suka buga akan wannan tsohon minista na shari'a.
Kun so shi gaba.
Ba wannan tusowa ce abin tausayi da takaici ba. Ita dai Najeriya ko ganji ce ita uwar sassaƙa, ganji dai. Ka san shi ne za ka same shi duk kusurwarsa ba inda ba a sassaƙe ba ko? To abin da ake wa Najeriya ya yi yawa.
Alhaji Garba, ka turo man cewa hukumar EFCC mai dagin mikiya.
Mai dagin mikiya.
Ta maka ɗan malama a kotu kan zargin wasu kadarori na naira biliyan 212.8.
To Kabiru, wannan faɗansa ne ba shi kansa ba. Ɗansa ne. Idan labarin nan ya zama gaske ai Najeriya ma ba mu da hankali.
To menene laifi? Ai da ban gado girman ɗa.
Kabiru, ɗansa ne fa wannan, wai ɗansa. Biliyan 200 fa da wani abu ake, to talakan Najeriya kwan haka ne ya shiga uku ai. Yanzu dan Allah irin yadda ɗan Najeriya iya yarda da gwamnatin baya, gwamnatin Buhari. Ya yarda Buhari ba zai sace masa komai ba. Amma ga cabinet an same su da zargi, duba zargin da ake masa shi kansa. Ministan shari'a ba. Daga nan fa doka ta fara, Kabiru.
Alhaji Garba, akwai fa da ƙasar ma a ƙasa a cikin wannan labari.
Wannan labari ko da zargi ne, Allah zai saka wannan aka zarga. Idan kuma gaske ne, dan Allah ɗan Najeriya ina ga hankali ina ga imani.
Alhaji Garba, akuya ta ce ba ta jin sanyi, amma me yasa take yin karkarwa?
Ko ta ji sanyi ko kar ta ji sanyi, mu ɓarawon da muka kama shine ɓarawo. Duk wanda ka sani a Najeriya nan ya ji labarin nan sai ya kwana da bakin ciki.
Jiya ba ku ɗauki wannan mataki ba sai da ya koma ADC ya ayyana kansa a matsayin ɗan takarar gwamna a yi.
Duk wanda yake da irin wannan laifi aka ƙyale shi, Allah ya saka mana. Duk wanda yake da irin wannan laifi a Najeriya aka zaba mar ido, aka bar shi da wannan zalunci, Allah ka saka 'yan Najeriya, Allah ka saka mana. Wannan kuɗi ɗan ka same da biliyan 200 da wani abu ana tuhumarsa, ɗanka kawai ɗan unguwar kemun nan.
Alhaji Garba, ku dai kuna buƙatar ku yi wa dare alƙawarin safa kawai zaka gaya min.
Kabiru, wallahi in dai ɗan Najeriya ba za mu gyara ba, in dai haka wannan jagorori za su zama Najeriya mun shiga uku mun lalace.
To menene naira biliyan 212 in dai ba daman dai akwai wata magana ba?
Au, Kabiru, kai kanka ma ka raina ta, Kabiru.
A eh, to me a ciki?
To nake jin tausayin ka, Kabiru, kullum ta Allah muna ya zami yi? Biliyan 200 da wani abu ce kace mene a ciki a gun ɗan Najeriya?
Alhaji Garba, wanda ya ɗiba ya sha, kawai a ƙyale shi ya zarci.
Akwai ranar hisabi da kallo. Allah ka kare mu. Allah ka kare mu daga wannan
Ai na ji tun ɗazu kana mamaki kana nana ta wannan kuɗi, Alhaji Garba.
Wai fa wannan ɗan fa shi fa an ce ga dukiya an gani biliyan 200 da wani abu, biliyan 100 da wani abu, biliyan 50 da wani abu a jihar Kano. Wannan fa wace aka yi wai wannan matakin farko ne, wato fatuwan ne fa lissafi, wato abu ne da aka fara ganowa na farko.
Alhaji Garba, ƙasar nan sai addu'a, kowace gyaɗa aka ɗora ta a wuta aka sa ta a inji za ta kawo mai.
Yanzu shi malamin aka bashi da wannan kuɗi da mai zai je ya ce lahira, mai zai je lahira ya ce?
Da kyauta da sadaka da yake da azumi, ya za ku yi da ladan nasa?
Wannan kuɗin da yake kyauta yake sadaka shikenan ya tsira? Najeriya, Allah ya ƙwace ki daga bakin kuraye.
Can ma za ka je ka faɗa a hukunta shi ne tun da nan kun nuna mai siyasa.
To sai na je zan faɗa, mala'ika bai fi ni ido ba? Ai kowa ya gama tsiyarsa. Kowa ya gama tsiyarsa zai je hannun Allah.
Alhaji Garba, kuɗin ƙasa na 'yan ƙasa ne, menene a ciki?
Haka ma suke cewa, shi yasa Allah ya ba ku ilimi, ko ku samu ilimin Yahudiya, ku sa tebur kuɗi ba, ku sa mangala ku ɗura, ku zuba, ku zo da tirela ma ku loda. Ai za ku gama, talaka yana can yana fama da zazzaɓi, ta maganin sauro, maganin ciwon malaria talaka ya kasa su yi.
Alhaji Garba, da yake kana magana kuɗi, mu leƙa jihar Bauchi.
To mu je Bauchin.
Nan ma dai kwamishinan kuɗi na jihar Bauchi Yakubu Adamu, wato kota Abuja ta buƙaci hukumar EFCC dai mai dagin mikiya ta gabatar da shi a kotu kan zargin kuɗi biliyan 4 da naira miliyan 600.
Ka ji kwamishina fa, Najeriya kin shiga uku a hannun mugwaye, Allah ka tona asirin barayin Najeriya.
Ka Alhaji Garba.
Ai ba barayin daji, wallahi ba barayin daji kawai za a dinga kamowa ana sare musu kai ba. Waɗannan ma wallahi ya kamata a dinga kama su ana sare musu kai. Ai masifa ce.
Alhaji Garba, tsuntsu mai hankali bai kamata ya raina tarko ba fa.
Yanzu mutane suna neman kuɗin omo, kuɗin sabulu da za su yi wanka, wani he kwan uku bai wanka ba. Kai kaɗai kaɗai bai wani, ka ji kwamishina ma har ya samu dama shi ma ya zama mugu. Allah ka sauwaƙe.
Alhaji Garba, ga tambaya.
To yi min tambayar da za ka yi min.
Wanda ya ci tuwo ya manta da miya, ya sunansa?
Ƙoshi ya yi, ya ba manta i da ita ba, ya za ka ci tuwo ka manta da miya?
To kana ta batun cewa zarge-zargi ba da kala. Kai ka bari ku kammala ku ji naku mana. Saurin me kuke yi?
Amma da zu a cikin mu Allah ka kama su ka hukunta su. Allah ka kama. Duk barawan Najeriya Allah ka tona mara asiri. Allah kar ka ƙyale shi. Allah wannan yake ɗaukar mana kuɗin mu na Najeriya. Wannan biliyoyi je ya ɓoye. Allah ka kama shi ka kunna mar wuta tun a duniya. Allah kar ka ƙyale su.
Alhaji Garba.
A zo ku talaka.
Dan ba a karɓa an baka la'ada ba a ciki kake wannan tsiwa.
Kabiru, ka tsaya mu faɗi gaskiya da Allah.